Tuni dai majalisa ta shiga sabon mataki kan ƙudurin kafa rundunar 'yan sandan jihohi, bayan da Majalisar Wakilai da Majalisar Dattawa suka amince da ƙudurin. Yanzu haka Majalisar Tarayya ta fara tura shi zuwa majalisun dokokin jihohi guda 36, ciki har da Abuja, domin su yi nazari tare da bayyana matsayinsu a kai. Kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi cewa irin waɗannan gyararraki ba zai zama doka ba sai idan aƙalla majalisun dokokin jihohi guda 24 sun amince da shi. Bayan haka ne za a miƙa shi ga shugaban ƙasa domin sanya hannu. To sai dai a gefe guda, masu goyon bayan ƙudurin na ganin kafa 'yan sandan jihohi zai taimaka wajen inganta tsaro, saboda kowace jiha za ta samu damar kula da harkokin tsaronta. Yayin da wasu kuma ke nuna damuwa kan cewa dole ne a samar da matakan kariya da za su hana duk wani amfani da rundunar ta hanyar da bata dace ba. Yanzu dai hankali ya koma kan majalisun dokokin jihohi, domin su ne za su yanke hukuncin ko ƙudurin zai ci gaba zuwa mataki na ƙarshe ko kuwa a'a. To amma abin tambayar a nan ita ce, shin samar da 'yan sandan jihohin nan zai magance matsalolin tsaro da jihohi ke fuskanta, ko kuwa dai akasin hakan? Ko kuwa dai tunda batun ya koma hannun majalisun dokokin jihohi, kuna ganin za su amince da ƙudurin cikin sauƙi, ko kuwa akwai jihohin da za su iya yin adawa da shi, kuma me yasa? To waɗannan tambayoyi dai mun miƙa su ga Kwamar Bello Basi Fagge, ɗan gwagwarmaya kuma mai bibiyar al'amuran yau da kullum, ga kuma amsar da ya bayar.
Shi shugaba Bola Ahmed Tinubu ya daɗe yana maganar 'yan sandan jihohi tun kafin ya zo kan mulki. Idan zan iya tunawa, akwai wani bayani da tsohuwar 'yar gwagwarmayar nan, ko kuma in ce 'yar gwagwarmaya wacce aka daɗe ana fafatawa da ita tun a zamanin baya, wato Hajiya Naja'atu Muhammad, ta taɓa bayanin cewa ta tuntuɓe shi akan me ya tanadar wa Arewa, ya ce babu, magana ce kawai ta 'yan sandan jihohi. Wato zan so gwamnatin tarayya a ce ta fito da wani tartibin bayani ko kuma hujjojinta da yasa take ƙoƙarin ta samar da waɗannan 'yan sanda na jihohi. Mu tsaya mu kalle su, hujjojin da ta kawo, sannan mu haɗa su da irin hatsarin da muke kallon zai iya faruwa. Wato idan za a bibiyi tarihin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, duk abin da gwamnatin tarayya take gudanar da shi, matuƙar a bisa kuskure kuma ta miƙa haƙƙin gudanar da shi a hannun jihohi, wannan abin sai ya lalace. Wannan ba a ɓoye yake ba, yana cikin tarihin ƙasar nan. Babu wani abu wanda gwamnatin tarayya ce take gabatar da shi bata danƙa wa jihohi ba, sai kaga wannan abin ya lalace, sai kaga wannan abin corruption, lalata, iskanci da iya shege ya shiga wannan abin, an kashe shi ma gabaki ɗaya, an ƙarasa lalata shi. In aka ba wa gwamnatin jiha dama ta ƙirƙiri hukumomi masu kama da law enforcement agency, daga ƙarshe waɗannan hukumomin ana amfani da su ne wajen cin zarafin al'umma da taka dokoki da oda. Wato akwai hatsari ba na wasa ba idan aka ce an ɗauki hukuma wacce take da tasiri a cikin rayuwar al'umma kamar hukumar 'yan sanda, hukuma wacce take da muhimmanci a wajen gudanar da al'amuran mutane sama da kowace irin hukuma. Ita hukumar 'yan sanda a duk duniya, idan ana maganar law enforcement agency, hukumar da take zuwa ta farko ita ce hukumar 'yan sanda, saboda ba ta da iyaka. Wannan ina maka magana da hatsarin da zai faru ta fuskar gudanar da aikin. Hatsari na biyu shine, na farko ma, da wani kuɗin za su iya financing 'yan sandan jihohin? Aikin ɗan sanda, ka je ka bincika, yana ɗaya daga cikin aikin da yake consuming ko kuma yake ciwo gwamnatin tarayya ma'udan kuɗaɗe. Saboda akwai division division na 'yan sanda mai yawa a ƙasar nan wanda in aka gaya maka annually abin da suke ci za ka yi mamaki. Duk jiha tana da division sun fi a ƙirga, banda outpost, banda area command, banda CID, za ka tadda wuraren da aka tara 'yan sanda da yawa wanda kuɗi suke da buƙata domin gudanarwa. To gwamnonin da har yanzu suke kukan ba za su iya biyan albashi daidai da yadda doka ta tanada ba ake samun irin waɗannan abubuwan, sannan kuma ka ƙara musu nauyin su gudanar da aikin ɗan sanda mai muhimmanci irin wannan. Daga ƙarshe, na farko, ɗaukan ɗawainiyar waɗannan 'yan sandan zai kasance sun gaza, sun kasa. Na biyu, idan suka kasa, za a bar waɗannan 'yan sandan su nemi kuɗi a hannun al'umma, kuma akwai yiwuwar gwamnonin nan su ba wa 'yan sandan dama su ci karensu babu babbaka. To idan wannan abin ya faru, zai kasance lalata da cin hanci da rashawa da ƙeta da zalunci ya ninku fiye da da, wanda wannan abin shi yake tsugunnawa ya haifar da rashin tsaro a cikin ƙasa.
To sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu tafe ta cikin wani sabon shirin na Daga Majalisa.